Wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta shi ne batun cewa sai an yi zina da jaruma kafin a saka ta a cikin fim. Batun dai ya ɗau matuƙar hankulan al'umma, musamman ma a shafukan sada zumunta. Batun sai an yi zina da wasu matan kafin a saka su a fim wallahi gaskiya ne, a cewar Musa Yaro, tun bayan biyo wasu kalaman mawaƙi Naziru M. Ahmed da yake cewa wasu 'yan matan ma sai an yi zina da su kafin a saka su a fina-finan Hausa. Mawaƙin dai ya dinga shan martani daga wasu daga cikin jaruman na Kannywood, inda jaruma Fati Slow ta yi martani ta ga sarkin waƙar cewa watan tonon asiri, za ka iya rantsewa cewa ba ka taɓa zina da wata don ka sa ta a fim ko a waƙa ba. A cewar Musa Yaro kuwa cewa ya yi, wallahi Kannywood kaso 90 mazinata ne, kuma maganar zina da mace kafin a saka ta a fim wallahi wallahi gaskiya ne, domin shekara ta 5 a masana'antar fim duk wata tsiya da ake yi a cikin masana'antar na sani, ba na mantawa. Akwai wata mata da ta zo a saka ta a fim a shekarar 2017, aka ce mata za a fito sau 9, amma duk sin ɗaya sai an buga ta da ƙasa, kuma ta yarda. Daga ƙarshe ma aka ƙi saka ta, aka bar ta da jinya. Haka kuma akwai wata buzuwa da ta zo daga Jamhuriyar Nijar a shekarar 2011, ita ma haka ta share gargaza, kuma ta zo da kuɗi har da sistem. Wallahi daga ƙarshe sai da ta zo abincin da za ta ci ma ya fi ƙarfinta saboda an gama da ita. A nan muke roƙo Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Ubangiji Allah ya kare mu, Ubangiji Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin summa amin.